News.
Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa ta samu gagarumar nasara a yaƙin da dakarunta ke yi na wanzar da zaman lafiya, inda ta sanar da samun nasarar zama da wasu 'yan bindiga su 80 bayan da suka miƙa wuya bisa raɗin kansu, ƙarƙashin shirin afuwa da gwamnatin jihar Cross River ta ɓullo da shi. Rundunar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, tana mai cewa 'yan bindigar 80 sun kasance masu ayyukan satar mai a cikin teku, inda suka amince da bayyana suka miƙa kansu tare da ajiye makamai ƙarƙashin shirin na afuwar gwamnatin jihar da ke kudu maso kudancin Najeriya. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun isa wurin shirin afuwa daga sansanoni biyu. Na farko ƙarƙashin jagorancin Tengot Ebikonti da aka fi sani da Ayibanu Waga, wanda ya gabatar da yaransa 39, sai kuma dabar John Isaac da aka fi sani da Akpokolo, mai jagorantar dabar da aka yi wa laƙabi da Oda Boys, wanda shi ma ya gabatar da mutanensa 41. A lokacin miƙa wuyan, 'yan bindigar sun miƙa makamansu da suka haɗar da ƙirar AK-47 da wasu manyan bindigogi masu jigida da sauran nau'ikan bindigogi da nau'ikan harsasai daban-daban da jiragen ruwa uku masu matuƙar gudu da sauran kayayyakinsu. A jawabinsa a taron shirin afuwar, babban kwamandan rundunar ta 13 ta sojin Najeriya da ke yankin, Birgediya Janar P.O. Almakina, ya bayyana miƙa wuyan a matsayin gagarumar nasara da kuma ci gaba a fannin aikin tsaro. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.